Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Kaicen So, wallafar Hafsat Afnan, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Yaya Adamu, wato yayan Ummar Yasir, yana mata faɗa, yana cewa Allah ya jarabce su ne ba don baya ƙaunar su ba. Bawa baya taɓa cika imani har sai an jarraba cikar imaninsa. Allah kuma ya sa mu ci jarrabawowin Ubangiji da wanda yake mana, da wanda yake kan mana, har da ma wanda zai mana nan gaba. Nan ne muka tsaya, yanzu ka za mu ɗora. Gaba ɗaya suka amsa da amin, suna shashsheka. Baba Adamu ya ci gaba. Don haka ina so ga baki ɗayan mu mu yi wa yaron nan Muhammadu uzuri, dan shekar kansa na tabbata ba wai yana jin daɗin ɓata miki da yake ba ne. Babu yadda ya iya, don Allah ne ya saukar masa da wannan jaraba ta san wannan yarinya da bata san ma yana yi ba. Addu'a shi yafi buƙata a gare mu Hauwa, ba wai juya masa baya ba. Da kuma ƙoƙarin son ki kin nisanta kanki da shi na wani ɗan lokaci shine mafita ba. Ai haka sai ya harmutsa lamura. Sannan a gani na, dan kawai ya ambaci sunan yarinyar da nufin ita ce mutum tarko da yake burin so magani a rayuwarsa, a maimakon ya kira sunan yarinyar da babanta ne ɗauki nauyin masa aikin. A gani na, hakan ba yana nufin ba shi ƙaunar ita Jalilar ba ne. Likitan ne da laifi da ya tursasa shi kan cewa lallai sai ya zaɓi mutum uku wanda ke da muhimmanci ga rayuwarsa, wayanda kuma su ne mutanen farko za su so mu haɗa idanuwa da shi. Sai shi kuma jarumin ya faɗi ya gaskiyarsa. To me za ka ga laifinsa? Alamu sun nuna cewa shi ɗin mutum ne mai aiki da gaskiya, babu ruwan shi da ƙarya a harkarsa. Don wani ya ji daɗi kuma ba ni fatar ya sauya daga yadda aka san sa bayan ya san gaskiyar waɗanda suka ɗauki nauyin aikin. Yin haka na nufin zai tauye nashi haƙƙin ne, sannan ya aminta da yarinyar ba son ransu ba, illa don taimaka masa da suka yi. And hakan ba daidai ba ne. Addininmu ya haramta tauye wani haƙƙinsa don kawai kai ka ji daɗi. Sannan ita wannan yarinyar Asma'u take ko? Don Allah ku daina jifanta da munanan kalamai, don ita ma duk abin da take yi jarabawa ce daga Ubangiji, kuma yana roƙon Allah ya sa ta cinye ta kafin lokaci ya ƙure mata. Ni fa babu wanda zai takura min, ɗa yana da damar zaɓa kansa abin da yake ganin ya dace da rayuwarsa. Amma tursasa shi ga auren wanda ba shi da ra'ayi haramun ne. Ni zan aura Muhammadu duk wacce ya kawo ya ce yana son ta, muddin ta kai goshi ƙasa, sai in ita ce ta ce ba ta ra'ayinsa. To kun ga ta nan bani da iko, amma babu ruwana da wani wai wai wancan ba ta da hali ko kaza da kaza. Shari'a na hannun mahaliccin sammai da ƙasai. Hauwa, a yau ina mai umartar ki da ki cire bakinki, sannan kuma ki tsame hannunki a cikin lamuran auren Muhammad Yasiruddini. Kar ki kuskura ki ce za ki yi wa Allah shishigi. Idan Asma'u Muhammadu ɗin ya ce yana so, to fa insha Allah zan shiga gaba har in ga ya samu aurenta, sai in har ita ce ta ce da bakinta ba ta ƙaunarsa, ko ba za ta iya aurensa ba, ko kuma sai idan ke ce kika nuna min cewa ban haifi Muhammadu ba, don haka ban isa da shi ba. Ya ƙara shi magana da wani irin kakkausan murya, cike da mamaki ta dubi wan nata. Murya na ta ce, haba ya Amadu, har ni na isa na ce baka isa da Muhammadu ba? Ina jin mahaihuwarsa ne kawai na yi, amma duk wani isa da iko ka fi ni a kansa. Sai dai ka yi haƙuri yaya, amma na riga da na yi rantsuwa kan cewa Muhammadu ba zai taɓa auren Asma'u ba, ko da kuwa ba na raye aure ta, to ba zan yafe masa ba. Ka yi haƙuri ya Adamu, don Allah kar ka sa na yi kafara. Ko ka ya ci ƙarfinta. A fusace ya miƙe yana huci, duban taƙaice mata, kana ya ce, lallai a yau na sake yarda da cewa babu talauci kamar jahilci. Jahilci takan dakusar da kaifin hankali ga barin hujjarsa, haka kuma hanzari kabarorin aibu ne. A zatona ‘yar uwata tana da tunani mai tsafta, ashe abin ba haka ba ne? Jahilci na neman yi mata rubdugu. Hauwa, me yasa za ki kasance cikin jahilan iyayen nan masu saurin yi wa 'ya'yansu baki? Kika sani ko alkhairinsa ne kika datse? Kika sani ko auren wannan yarinyar zai iya canza musu rayuwa duka? Allah na iya baki mamaki, sai kiga abin da yake tsoro bai faru ba, sai kiga sun yi zaman lafiya ƙalau har da buɗewa hanyoyin alkhairi.
Ita ka wacce kike tsananin son, kin ga ya aure ta, sai ki Allah ya baki mamaki, ya kasance Muhammadu ba zai taɓa samun nutsuwa da kwanciyar hankali daga gare ta ba. Allah kenan mai yadda ya so. Kar ki ce na sanya ki gaba da maganganu, wallahi ba haka ba ne. Ina son ƙara miki haske ne akan abin da baki sani ba. Hauwa, sai dai fa ki shirya yin kafara, don abin da ɗana yake so shi zan bashi. Na yi alƙawarin ba zan taɓa tauye masa haƙƙi ba, sai in har abin da yake so ya saɓa shari'ar musulunci ne. Allah dai ya ba mutanen da suka yi taimako lada. Yana gama faɗar haka ya yi waje don samun Nura, wanda tun da baba ya rufe Umma da faɗa ya waje, don bai kamata a ce ya tsaya yana sauraron maganar manya ba. A tsakar gida ya same shi yana fira da samarin gidan, kwaɗa masa kira yayi, sai gashi ya taso da hanzarinsa zuwa inda yake. Baba ya ce, "Nura, taimaka ka kira min Muhammadu, mu ji halin da yake ciki a yanzu." Amsa ya da ta cike da murna, ya kunna wayarsa, wanda dama can Umma ce ta sa ya kashe har nata gudun kar ya neme su. Bugun farko aka ce masa a kashe take. Ya dubi baba fuska a yamutse ce, "Wallahi baba ta ki shiga wallahi." Baba Adamu bai yarda da shi ba. Ta haka ya sa hannu cikin aljihu ya ciro nasa. Ya dan jima yana neman sunan shi. Sai can ya gani, shi ma ɗin bugun farko aka ce masa a kashe. Ya kuma gadawa, aka kuma cewa a kashe. Cike da zafin ya ce, "Gobe insha Allahu za ka yi marakiya zuwa Abuja nan. Kuma wallahi kuka sake wani abin ya samu Muhammadu, Allah sai na bi masa haƙƙinsa." Ya sa aka ya bar nan. Ciki a mace, Nura ya koma ciki wajen Umma, wadda ta jiyo zancen baba. Haka ne yasa ta ƙara volume ɗin kukanта. Nura da kuma matar baba, Hafsa, su ne suka tausarta. Tuni wani nadama ya lulluɓe mata zuciya. Gashi dare ya soma lulluɓewa, balle sun ce su koma Abuja. Kuka take sosai mai tsuma zuciya ta ce, "Hafsa, ya Adamu ya ƙi fahimce ni, sai son zuciya. Nashi kawai ya sani, bai damu da halin da ita waccan yarinyar take ciki ba. Wallahi idan Yasu ya juya mata baya, abin ba zai yi daɗi ba. Please gani da shi mana, Maman Bilal." Daga baya Hafsa ta shigo, amma ta fahimci komai dan tana waje kuma ta ji hirarrakin su. Sosai ta ma take tausayin waɗannan bayan Allah. Dubanta ta ce, "Hauwa, ke ma ɗin ya kamata ki fahimci yayan naki. Ba wai son zuciya yake ba akan Muhammadu. Ƙwarai yana da kyau ɗin a ce ka kyautata waɗanda suka kyautata maka, amma addinin mu ya hana ka tauye haƙƙinka don ka faranta wani idan har hakan za ka cutu. Islam fa da kika gani yana da sauƙi, mutane ne ke ɗaukar sa mara sauƙi. Hauwa, don Allah kar ki bari wannan dalilin mara tushe ya muku yankar ƙauna tsakaninki da gudan jininki, wanda shi kaɗai ne ya miki saura a doron ƙasa. Kar ki tursasa shi ga abin da ba ya ra'ayi, don zai cutu sosai. Ba zai gaya miki ba ne don kunya, biyayya ce kawai zai miki. Don Allah kar ki yi amfani da damar ki ta mahaifiya wajen tauye masa haƙƙinsa. Addu'a da kuma neman zaɓin Ubangiji na alkhairi shine yafi buƙata daga gare ki." Haka dai Hafsa ta ci gaba da mata nasihu masu ratsa barkon jiki har sai ta ga Umma ta yi laushi da kuma nadama sosai. A wannan dare daga Umma har Nura har Baba Adamu babu wanda ya rintsa. Kowa sai Allah Allah yake gari ya waye a kama hanyar Abuja. Bayan minti 5 biyar suke gwada layin Yasir, amma har yanzu ta ƙi shiga. Ɓangaren Asma kuwa ciki ya ƙi daɗi, don yinin yau gabaki ɗaya a ɗaki ta yi shi kwance. Idan lokacin sallah ma yi a ɗaki ake kawo mata baho, sai ya ɗaura alwala a jiki. An yi an yi da ita a je asibiti, ce allambar babu inda za ta je. Ƙyale ta, insha Allahu kafin gobe ta ji sauƙi. Yanzu ma haka inna ce ke bata magunguna don tijara irin ta Asma kin sha ta da ruwa, sai da ta sanya baiwar Allah nan ta dama mata kunu ko ya fi daɗin korawa da maganin. Baffa na zaune kan kujera ya zuba uban tagumi, yana kallon yadda inna ke ɓallo magunguna tana bata, sai ta zuba kunun a baki sannan take watsa maganin ta yaya mutsa fuska. Bayan ta gama sha suka shiga jera mata sannu akai akai cike da tausayinta. Can ta dubi Baffa ta ce cikin shagwaɓa irin ta marasa lafiya, "Baffa, dan Allah ka siyo min tsire in gyara baki da shi mana kaji." Baki sake inna ke kallon ta kanta ce, "A'a, a lallai lafiyar ki ƙalau Asma, tunda har kina da bakin kaɗai. Iskanci ne kawai kike mana da kuma wahalar damu. Daga ki ce a miki kaza sai ki ce baki son kaza sai kaza. Wai mu mun zama bayan ki ne?" Turo baki ta ce, "Wallahi innan nan matsala gare ki. Shin ba haka ake duk wani mara lafiya ba? Ana bi da shi kamar ƙwan da ba a son ya fashe. Ai ta gwada masa gata har ya warke. Ni ko ɗan lemanin da ake sa marasa lafiya ba ku siya min ba. Bayan kuma na roƙe ku abin da nake so da kaina, amma an ce kwaɗayi. Ai na ji ɗin kwaɗayin zan yi. Ni ku siya min, bakina na yauƙi. Idan ba za ku yi min abin da nake so ba, to ku faɗa wa mutane cewa ba ni da lafiya. Na san babu wanda zai shiga gaisuwa hannu sake." Ta idda magana tare da fashewa da kuka. In na ma kasa magana ta tashi ta fice. Shi kuwa Baffa kai kawai ya girgiza sannan ya miƙe ya je don siyowa.
Asma na ganin ficewarsa ta yi saurin miƙewa, don dama da manufa ta buƙaci da a siyo mata tsiren. So take Baffa ya fita sannan ta sami Inna da zancen Yasir. Inna na zaune a gefen gadonta ta zuba tagumi. Ta haga Allah, iya shegen Asma ya soma isarta. Gashi kamar an rufe musu baki ne, wani ladabtar da ita. A lokacin da take tsitsigale su. Abu kamar suna tsoronta, sai ka ce ba su ba, gaskiya da sake. Abin yana neman wuce wuya, don haka Baffa take jira kawai ya dawo ta tsare shi da maganar. Ba da ta shigo wata ba sai jin saukan awon magana da ta yi ta ce, "Inna, na yi labarin wai an wa Yasir aikin ido. Ɗazu kuma na aika Muntari ya je ya dubo min shi a gida, amma ya dawo ya ce ba su nan. To shine har yanzu ko suna asibitin ne? Sannan ya sunan asibitin?" Muntari almajin da ke ta inna aiki ne lokaci zuwa lokaci. Baki sake inna ke kallonta, cike da mamakin inda ta samu wannan labarin. Tankaf mutanen anguwa babu wanda ya san da cewa za a yi wa Yasir aikin ido. Idan ka cire iyayen Nura da she Nura, sai kuma 'yan gidan su Farista. Kuma ta tabbata ai ba za su bazar ba, tunda su da kansu ne suka nemi a ɓoye zancen. Sai ta haɗiye wani yawo mai ɗaci, kan ta ce, "Ina kika samu wannan labarin?" "Ni ma ji ne Baffa na gaya Abbo na san da ya zo Bingaje, amma ba su san na ji ba. Don haka na roƙe ki kar ki gaya masa wai na ji." "Laba kika yi musu kenan ko Asma'u?" Inna ta faɗa cikin karsashi. Shiru ta mata tana gunguni. "Ko baki ci abin da na faɗa ba ne? Na ce laɓa kika yi musu?" "Eh, laɓa ne ko laifi ne? Ni kawai ki gaya min abin da nake son ji, kar ki sa na kwakwance miki. Don dama cike nake da haushin gulmar da kika yi wa Amina a kaina." Ta faɗa tana mai mangwara baki. Wani sabon mamaki ne kuma lulluɓe inna. Da ya ta ce, "Asma, gulmar ki kuma? Ni me na ce Furera a kanki?" Ta baki ta ce, "Au, tambaya ma kike? Ba ce kika mata ba? Ban da wani aiki sai bin mazan. Wai na zama karuwa a gari?" Da sauri inna ta miƙe jiki na rawa, ta da tafe ƙirjinta da ƙarfi ta ce, "Ni Bilkisu na shiga uku. Asma'u, ashe ki haka kike ban sani ba? Ashe iskancin naki bai tsaya kan tsaranci da rashin kunya ba, har sun ke nemi ki haɗa ni faɗa? Ni na san wallahi kin ƙara naki ne, dan ba haka na gaya wa Furera ba. Kuma na san ba za ta taɓa juya magana ba. Na dai san na ce mata baki jin magana, amma ko da wasa ban ce kina biye biyan maza ba. To ai rashin jin da kika ce ina yi yana da ma'ana. Ko baki san da cewa idan aka ce mace ba ta jin magana hakan ya nufin maza take bi ba? Ina wallahi ki bar min shishigi, kar ki kuskura ki haɗa ni da uwata." Ehe, tana ga faɗa haka ta juya ta bar ɗakin, bata sake bi ta kan zancen Yasir ɗin ba. Tana shigewa ɗaki sai ga Baffa ya dawo da tsiran da ya sha baƙar lefda kafin ya same ta. Dan ba laifi ya cimma layi, dan tsiran Halliru akwai farin jini. Ba kosa ne ta karɓa, amma ta yi godiya. Ta yi masa ta yace a ta ci kayanta. Faranta yayi tana ce ɗakin inna. A can ya same ta tana rera kuka cikin ƙaramin sauti. Cikin sa sanye ya zauna a gefenta tare da riƙo hannunta ya ce cike da tsananin tashin hankali, "Bilkisu, lafiya kike kuka? Ko mutuwa aka yi ne?" Faɗa ta jikinsa tare da ɓarkewa da wani sabon kuka. Hannu ya sa yana ɗan bubbuga bayanta alamun rarrashi. Sai da ya bari ta yi mai isarta. Sannan ya ce, "Bilkisu, na isa hakan. Yi shiru, ki gaya min abin da ya faru. Wallahi hankali na a tashe yake." Kwashe komai ta gaya masa na kalar rashin ta idon da Asma'u ta yi mata. Yau da ainihin sunansa ta kira shi, wanda hakan ya tabbatar masa cewa lallai an kai ta a yau ɗin. Ta ce, "Muhammadu, wallahi na gaji da mummunan halayyar da yarinyar take gwada min. Rashin ɗa ba hauka ba ne da har za mu dinga wani lallaɓa ta. Fatan mu Allah ya ba mu ‘'ya'ya ‘yan aljanna a can tun da ya hana mu a nan." Kuka ya ci ƙarfinta. Cikin ƙona rai miƙe zai je ya same ta. Da sauri inna ta riƙo shi, don girman Allah kar ka dake ta, ka rabu da ita, kar ɓacin rai sa ka yi aikin da na sani. A ta ce tafi buƙata daga gare mu. Allah ya shirya mana ita. Haka ta ci gaba da tursasa shi da kalamai masu sanyaya zuciya, har zuciyarsa ta yi sanyi. A nan ya kwashe labarin yadda suka yi da ɗan uwan nasu akan Asmar, bai san kuma da cewa ashe ta musu laɓan ba ne. Ya ƙara shi da kuma ya ce insha Allah ba za ta wuce shekara mai zuwa a gida ba, sai a ɗakin mijinta. Sannan abin da ya fi kashe mun jiki shine inda ya ce Asma'un ya zama dole ta auri talaka ɗan uwanta, ba mai kuɗi da take burin aura ba. Dan ganin nake kamar za a yi daka da ita. Bilki, dan kin san fi'ilin yarinyar nan da yawa yake. Da sai inna ta ce, "Wai shin ita ce ta haife ko ko ne kuka haife ta? Dan ban gane ba. Wallahi ba zan ɓoye ba malam, tun farko ko ne kuka sangarta yarinyar nan, wai ita shalele ba kuɓa, sai dai ku bar ta ta yi abin da ranta yake so. Mu kuma matan da ke ƙoƙarin ladabtar da ita sai ku nuna ɓacin ranku akan hakan. To gashi yanzu dai da wagari ya waya ba da ku ba, tunda dai gashi kun ji kuna gani ƴar cikin ku da kuka haifa tana neman gagarar ku. Ni dai daga yanzu nawa ido ne akan Asma'u, sai kuma addu'a, babu ruwa na shiga shirinta dan na gaji da fitsararta." Sosai jikin Baffa ya sanyi da zancen inna, dan tabbas Gaskiya ta faɗa, shi da ɗan uwansa sun taimaka wajen gina rashin tarbiyya ta Asma, saboda sakacinsu su alanda da soyayya ce suke gwada mata, sai suke barinta tana duk abin da ta ga dama gudun ɓacin ranta. Ɓangaren Yasir yana zaune har kusan 11 na dare, bai ma san a duniyar da yake ba saboda tunanen da ya ƙi barin zuciyarsa. Har ɓarawo ya ɗauke wayarsa bai ma sani ba. Alhaji Zaidu Hassan shahararren ɗan kasuwa ne wanda ake dama da shi sosai da sosai a ƙasar mu, hatta ƙasashen ƙetare. Ya mallaki kamfanoni na kayan abinci da dama. Tan kusa duka birnin Najeriya babu inda zaka shiga baka ci karo da kamfaninsa guda ba. Zaidu Hassan Company Limited. Alhaji Zaidu ya zo gaida wani mara lafiya ne kuma abokinsa a cikin wannan asibitin. Wajen ƙarfe 9 direbansa ya kawo shi. A lokacin da direban ya karya kwana don shiga asibitin, wata motar ta taimaka wajen haska Yasir da ke zaune cikin damuwa, ga hawaye sai zirarar masa yake. Sosai hankalin Alhaji Zaid ya ɗaga ya ce, rayuwa kenan, wani yana cikin jin daɗi a yayin da wani yake cikin ƙunci. Sai kusan 11 suka fito, still kuma Yasin na nan zaune a wajen. Da sauri ya umarci direban da ya tsaida motar, fitowa ya taka sannu a hankali wajensa tare da masa sallama. Bai ji ba ya kuma maimaita sallama, da alama baya cikin duniyar mutane. Hannu ya sa ya ɗan daki kafaɗarsa, firgici ya ɗaga kai na duban sa a tsorace tare da sakar da ajiyar zuciya ba adadi. Zama gefensa ya ce, ɗan samari, me ya zafi ne haka da ka zaɓi zama kai ɗaya a nan? Tun kafin na shiga asibitin nan da ganka zaune cikin damuwa, abin mamaki kuma har na fito kana nan zaune baka tashi ba. Gaya min, wani naka ne ya rasu a cikin asibitin nan shine ka fito nan ka zauna kana kuka, ko kuwa baka da wajen kwana ne, ko kuma dai lamarin rayuwa ne suka sanya ka gaba? Kuka sosai ya ya fashe da shi don irin tambayoyin da yake ta jira wani ya masa tambaye shi kenan, amma bai samu ba. Nan da nan jikin Alhaji zai je sake yin sanyi sosai. Ya tabbatar lallai wannan saurayi yana cikin mawuyacin rayuwa, ba zai bar shi a nan ya yi tafiyarsa ba. Insha Allah idan ya ji labarinsa zai taimaka masa. A hankali ya ce, yi haƙuri na saka ka kuka, idan ba za ka za mu ba zan saka bi ni zuwa gidana don mu tattauna idan har ka yarda da ni kenan. Duban sai ya ce, waye kai? Zaidu Hassan sunana. Cike da mamaki ya ya ce, wow, Zaidu Hassan shahararren ɗan kasuwan nan dai da na sani? Gyaɗa masa kai yayi alamun eh, shi ɗin ne. Sosai ya sayi mamakin ganin mutumin da ganin sa yake da matuƙar wuya a zahiri sai dai a TV. Amma yau ga shi ga Alhaji Zaidu Hassan zaune kusa da shi har yana ikirarin zai taimaka masa. Alhaji Zaidu ya ce, tashi mu je, dare na lulawa. Tashi yana duba inda ya jefar da wayar, amma wayan bai gan shi ba. Na ya tabbatar kansa cewa lallai wanda ya fi shi son waya ya yi gaba da shi. Me kake nema? A cewar Alhaji Zaidu. Waya ta ce, ina jin an ɗauke ta. Murmushi Alhaji Zaidu ya ce, in ban da abinka za ka ajiye waya a sarari? To gashi yanzu dai wanda ya fi ka so ya yi gaba da ita, kar ka damu, mu je dai kawai. Sosai iyalan Alhaji Zaidu suka karɓi baƙuncin Yasir da hannu bibbiyu. Aka kawo masa abinci ya ci, ya ce su yi haƙuri baya cin abinci mai nauyi saboda aikin idon da aka yi masa. Light food kawai yake ci. Haɗaɗɗiyar kuskus aka haɗa masa shaf-shaf don ita ba ta da wani nauyi. Ya ci kuwa sosai tsakani da Allah don dama cikin yunwa yake. Sun ba shi wuri ne don ya samu ya ci abincin da kyau. Salma ɗayar Alhaji Zaidu ta uku ita ce kaɗai ta rage a falon da shi don sosai ya saya tafi da imaninta. Yana lura da yadda take da jifarsa da wani kallon mai ɗauke da saƙonni iri-iri. Amma ya basa kamar bai ma san da zamanta a falon ba. Bayan ya gama ya sha ruwa, sannan ya yanki tishi ya goge bakinsa. Sannan hankali ta zo zuwa inda yake tare da miƙa masa ta ce, "Nice to meet you. I'm Ummu Salma Zaid Hassan. And you?" Cike da mamaki ya bi hannun da kallo, sannan ɗauke idonsa akan kyakkyawar fuskar ta hankali ya ce, "Wannan ba tarbiyya ba ce, sannan ni ba muharramin ki ba ne da zaki miƙo min hannu." Har shi ya cika ta, ta yi tsaki ta bar wajen ta nufi sama da sauri don wulaƙancin nan ya zafafe ta sosai. Ɗaga murya yayi yadda za ta iya jiyowa ya ce, "Umma Salma, I'm sorry, kin ji ko?" Wani dogon tsaki ta ƙara ja ta yi ɗakin ta tana hawaye, sai kuma ya ji duk bai kyauta ba, amma da ya saba mahaliccinsa ai gwara ɓata ran nata. Dama matsalar wasu 'ya'yan masu kuɗi kenan, akwai ƙarancin tarbiyya a tare da su. A rayuwa kawai suka sanya a gaba, haka ya ayyana a ransa. Alhaji Zaid bai matsa masa da tambayoyi ba, ya ce ya kamata ya huta, gobe sa tattauna. Ɗaki na musamman aka ware masa shi ɗaya, amma yadda ya ga rana haka ya ga dare. Ya labarin Sawad kuwa? Tun sanda Abba Mandawari ya fita cewa cikin awa 24 sunan Sawad ya gama ɓacewa a gari. To tun a sannan hankalin Sawad ɗin ya kasa kwanciya, dan sosai yake tsoron makirci da kuma son mugunta irin na Abban nasa. Waskiya kawai yake, kashi tun jiya da ya ɗauko mukullin ya ƙi mayarwa kamar yadda Abban ya buƙaci hakan. Sannan kuma ko da wasa bai tunkari ɗakin sirrin nasa da sunan buɗewa ba, don yana aiki ne da shawarar SS Jibril, inda ya ce masa su ɗan dakata su ga iya gudun ruwan Abban, kar su kuskura Su yi gangancin tunkarar ɗakin nan a yanzu, don komai zai iya faruwa. Abba Mandawari akwai shiri na musamman a tattare da shi. To shi ne faruwa shekaru ba su ji wani ɓatanci da yake da ikirarin zai masa ba a gari. SS Jibrin ya ba da shawarar su yi tafiya zuwa inda ya ce za su, ba sai sun jira goben ba kamar yadda suka tsara, saboda so yake su ba Abban fili da kyau don gano wani tarkon nasa. Sai Sawad ya yi na'am da wannan shawarar. Babu bata lokaci suka ɗau shirin a wannan safiyar don kama hanyar Sokoto. Hajiya Liba kuwa tun jiya take ta neman hanyar da za ta samu damar haɗawa da Sawad don ta gaya masa cewa waɗannan mukullin ba original ba ne. Gashi kuma kwata-kwata har safiyar Sawad ɗin bai shigo ɓangaren nasu ba. Haka zalika mai gidan nata ya ƙi ko da matsawa nan da can, tun a jiya yana nan maƙale a gida ya ƙi fita. Don ya ga yaron akwai taurin kai, amma ya ɗin yanke shawarar aikata abin da ya niyya, tunda har ya ƙi maido masa da waɗannan mukullin kamar yadda ya buƙata. Liba ta yi shahadar sata wayar mai gidan nata wanda yake kwance har yanzu yana baccinsa hankali kwance, babu wani alamun damuwa a tattare da rayuwarsa. Sai munshari yake ja kamar rago, alamun sosai baccin nasa ke masa ɗan karen daɗi. Cikin sanda ta nufi gadon don ɗaukar wayar, tunda dai yanzu bata da waya a hannu sai ta nemi izini sannan yake bata ta yi kira kuma a gabansa. To shi yasa ta yi amfani da wannan damar don ɗaukar tasa wayar ta latsar Sawad. Har ta kai za ta ɗauka sai ta ga yayi ƙoƙarin gyara kwanciyarsa. Aikan da sauri ta waske, sai ta kamar tana shirin ta da shi ne da irin salon ma'aurata. Yana gyara kwanciya ci gaba da bacci yana mai ƙara jan munshari da ya fi ban haushi. Ce ta kamar ta rufe shi da duka, amma wanne ita, ai ubanta yayi kaɗan. A hankali ta ɗauki wayar kamar wata ɓarauniya ta yi waje, ba ta tsaya ko ina ba sai bedroom ɗinta ta sa mukulli. Saman gado ta faɗa tana mai sauke ajiyar zuciyar cin nasara. Sauran nasarar kuma maidawa ya rage. Ba ta sha wani wahala ba ta samo lambar Sawad. Duba ta ta ga tun jiya da misalin 12 Alhajin yawa da shi ta ƙarshe. Tun sannan ba su sake ba. Babu ɓata lokaci ta sanya kiransa a yayin da gabanta ya dukan lugude. Sa'ad ne gaban mirror yana sanya dakakkiyar shaddarsa ruwan hanta. Ɗinkin ta zarce ne kuma sosai kayan suka zauna a jikinsa. Sai ya murza hula baƙa, ya ɗauko wani vaseline ɗinsa mai ƙamshi ya buɗe ya lakuta kaɗan, sannan ya murza saman lips ɗin shi saboda lokacin na sanyi. Don haka baki da wuya ya bushe. Yana cikin fesa jikinsa da turare Joyarsa da ke can kan ta ɗauki ruri tana mai neman agaji. Bai bi ta kan wayar ba, ya ci gaba da feshe jikinsa da turare don a zatonsa SS Jibrin ne ke takurarsa kan yayi sauri ya fito. Ni fa matsalata da kai ɗin nan kenan. Akwai shegen girman kan tsiya. Za a taimaka wa rayuwarka amma kai kana wa mutane yanga. Wallahi in na sake kira baka ɗaga ba, shikenan kai ka sani. Ta furta cike da takaicin Sawad ɗin. Sake sanya kiransa ta a karo na biyu, shi ko ɗaukar wayar ya sa aljihu ba tare da ya yi picking ba yana mai jan dogon tsaki. Ya ɗauki jakarsa ya rataya a baya sannan ya fito falon inda ya tarar da SS Jibrin na jiransa. Ba da daddare ba sai ta sake kiransa. SS Jibrin ya kalle shi. Ranka shi daɗe, tun ɗazu wayarka take ringing amma ka ƙi ka ɗaga. Ko ma wane ne, at least ka daure ka ɗauka mana. Sai da ya tsaki wani ɗan siririn tsaki kana ya ce, banzan mutumin nan ne fa, to me yake son ne masa kuma? Ko kuwa ya bugo ne ya gaya min kalar ɓatancin da yake ta ƙirarin zai mun? Fuskar da iska SS Jibrin ya ce, ranka ya daɗe, a gani na dai ka daure ka ɗaga mu ji abin da zai ce, idan ya sai mu san irin matakin da za mu ɗauka. Sosai ya na'am da wannan shawarar ta SS Jibrin. Zaro wayar ya danna wajen receive da sauri tan kira sarge ya tsinke ya sanya ta a speaker yadda SS zai ji komai. Shiru ya bai ce ƙala ba. Ita kuwa ɓangaren ta ajiyar zuciya ta sauke jin ya ɗauka. A hankali ta ce, na aza ko ba za ka ɗauka ba ne. Cike da mamaki suka shiga kallon juna shi da SS Jibrin, nan ba su taɓa kawowa a rai cewa ba murya Alhajin za su ji ba. Daurewa ya ce, ke uban waye baki izinin kira na, ko ko duk cikin flat ɗinku ne? Murmushin takaici ta jin abin da ya faɗa. Don tun baya ba ta ɗago yana zargin cewa bakin su ɗaya ita da mai gidan nata. A hankali ta ce, Flam kuma ni da wa? A fusata ya katse, ni za ki raina hankali? To ki buɗe kunnen ki da kyau ki saurare ni. Kar ki kuma gangancin ɗaukar waya da sunan kirana. Balle ya ta kai ki ga tunkarar inda nake. Enemies kawai. Har zai yanke kiran sai ta ce, Hamza, ba za ka saurare ni ba? A fusata ya katse ta, ni za ki raina hankali? To ki buɗe kunnen ki da kyau ki saurare ni. Kar ki kuma gangancin ɗaukar waya da sunan kirana. Balle ya ta kai ga tunkarar inda nake. Enemies kawai. To masu sauraron, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Kaicen So, wallafar Hafsat Afnan, a madadin tashar White Float Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
Kar ku manta, muradin zuciya za a ba ta tashar Wayin Bullet ta YouTube.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.